Mutum takwas sun rasu a wani haɗarin jirgin sama a Amurka. Trump ya lashi takobin durƙusar da Iran ta hanyar lafta mata sabbin takunkuman tattalin arziki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Somaliya na fuskantar sabuwar barazanar yunwa. Wani jirgin sama na haya ɗauke da mutane takwas ya yi haɗari a jihar Alaska ta Amurka, lamarin da ya sanadin mutuwar dukkan waɗanda ke cikinsa, kamar yadda sojojin ƙasar suka tabbatar. Kwamandan rundunar sojin sama ta Alaska, Laftanar Janar Robert Davis, ya ce wannan babban rashi ne ga iyalan sojoji da kuma al'ummomi da suke yi wa hidima. Tun da farko shugaban hukumar binciken haɗura ta Amurka Alaska, Clint Johnson, ya ce jirgin na ɗauke da matuƙa biyu ne da fasinjoji shida. Ya kuma ce ana kyautata zaton jirgin ya yi hatsari ne da yammacin Alhamis yayin da yake ƙoƙarin sauka a Cape Newenham. Hukumomi suka ce sun ƙaddamar da bincike da aikin ceto bayan samun rahoton aukuwar haɗarin, tare da cewa za a fitar da ƙarin bayani nan gaba. Yayin da yaƙin da Amurka ke yi da Iran ke dab da cika watanni 6 kuma Amurka ke fuskantar ƙarancin muhimman makamai, gwamnatin shugaba Donald Trump ta mayar da hankali kan wani sabon mataki na matsin tattalin arziki kan Iran. Shugaba Trump ya sanar a wannan makon cewa Amurka za ta ƙaƙaba wa Iran wani takunkumi na tattalin arziki mafi tsanani da aka taɓa gani, wato da ba a taɓa gani ba, da nufin tilastawa shugabannin Tehran su dakatar da shirinsu na nukiliya tare da sake buɗe mashigar Hormuz, wadda ke da matuƙar muhimmanci wajen jigilar ɗanyen mai da iskar gas. Wannan matakin ya nuna irin ƙalubalen da Trump ke fuskanta yayin da yaƙin ke ƙara baƙin jini da kuma har yanzu bai samu hanyar kawo ƙarshensa ba. Wannan wato na nuna wato watanni kaɗan kafin zaɓen rabin wa'adi da zai tantance ko jam'iyyarsa ta Republican za ta ci gaba da samun rinjaye a Majalisar Dokokin Amurka. Trump na ƙoƙarin amfani da ƙarfin tattalin arzikin Amurka wajen durƙusar da Iran ta hanyar hanzarta ƙaƙaba takunkumi kan ɗaya daga cikin ƙasashen da aka fi laftawa takunkuman tattalin arziki a duniya. 'Yan sandan Australia sun sanar a ranar Juma'a cewa sun gurfanar da wani mutum mai shekara 27 ɗan ƙasar da kuma Rasha bisa zargin katsalanda ga wata ƙasa da gangan. An kama mutumin ne a ranar Alhamis bayan binciken da hukumomi suka gudanar, kuma ana sa ran zai gurfana a gaban kotu a birnin Brisbane, a cewar sanarwar 'yan sandan ƙasar. Kwamishinar 'yan sandan tarayya Chrissy Barrett za ta yi ƙarin bayani ga manema labarai da misalin ƙarfe 2 na rana agogon Australia, wato 4 kenan agogon GMT. A ƙarƙashin dokokin Australia, laifin aikata katsalandan ga wata ƙasa da gangan na iya janyo hukuncin ɗaurin shekara 20 a gidan yari. To, labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan ya koma gidan yari bayan wata tawagar likitoci ta duba lafiyarsa a asibiti cikin dare tare da tabbatar da cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Ministan yaɗa labarai na ƙasar Attawullah Tarar ne ya faɗi haka yayin tattaunawa da manema labarai a yau Juma'a. Khan mai shekara 73 ya samu damar fita daga gidan yarin Adiyala zuwa asibiti ne a daren 20 zuwa 21 ga Agusta domin a yi masa cikakken gwajin lafiya bisa umarnin kotun koli ta Pakistan a wannan makon. Dubban magoya bayansa sun fito kan titunan birnin Islamabad cikin dare, inda suka riƙa watsa furanni kan ayarin motocin da ke ɗauke da wato shi Imran Khan ɗin zuwa asibiti. Hotunan da aka watsa kai tsaye a gidajen talabijin na Pakistan sun bambanta da yadda kafofin watsa labaran ƙasar suka riƙa ba da labarinsa. Galibi ma kafafen yada labaran ba sa ambaton sunansa duk da kasancewarsa ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasar Pakistan. Mutane kusan miliyan 6 a Somaliya na fama da matsanancin ƙarancin abinci. Wannan na zuwa ne a lokacin da Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana fama da ƙarancin kuɗi. WFP ta ce abin da ke hannunta a yanzu bai wuce kaso 1 cikin 10 na kuɗaɗen da take da su a shekarar 2022 ba, lokacin da ta taimaka wajen daƙile yunwa a ƙasar da fari da kuma rikici suka dabaibaye. Babban daraktan WFP Carl Skau shine ya shaidawa Wa kamfanin dillancin labarai na AP hakan yayin wata ziyara a wata cibiyar rabon abinci da ke wajen birnin Mogadishu. WFP ta yi hasashen cewa yara miliyan 1.9 'yan ƙasa da shekara 5 ba za su samu abinci mai gina jiki ba a Somaliya a wannan shekarar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin za mu ji a makon nan ne ake cika shekara 20 da wani jirgin ruwa ya jibge shara mai haɗari a Ivory Coast. Rasha kuwa ta yi ruwan wuta kan birnin Kiev a yayin da Ukraine ke tsananta hare-harenta a baya-bayan nan. To amma bari mu fara shirin daga ƙasar da shugaban ta fi kowanne tsufa a duniya. Shugaban Kamaru Paul Biya ya koma Yaounde a jiya Alhamis bayan shafe kwanaki 73 a wajen ƙasar. Paul Biya ya bar Kamaru ne a ranar 7 ga Yunin 2026 domin abin da fadar shugaban ƙasar ta bayyana a matsayin ɗan gajeren hutu a Turai. A tsawon wannan lokaci shugaban ƙasar mai shekara 93 bai sake bayyana a bainar jama'a ba yayin da wasu harkokin gwamnati suka ci gaba da gudana daga nesa. Ga rahoton Zakari Sadu.
Biya mai shekaru 93 a duniya, wanda kuma shine shugaban kasa mafi tsufa a duniya da ke kan mulki, ya isa babban birnin ƙasar Yawunde da yammacin ranar Alhamis. Wasu daga cikin magoya bayan shugaban sun bayyana farin cikinsu da dawowarsa. A gare su, dawowar shugaban na kawo ƙarshen wani dogon lokaci na rashin tabbas da cece-kuce da suka tabaibaye kasancewarsa a ƙasashen waje.
Muna murna da dawowansa saboda komai Allah ne mai yi, kuma yau Paul Biya shugabancin da yake a cikin Kamaru, ƙasa na nan lafiya, da yake a can ma Geneve ma ƙasa na tafiya lafiya.
Wannan abun farin ciki ne na dukkan ɗan Kamaru, ba lallai shi 'yan jam'iyyar RDPC ba, sabila da yau nan mai ƙasa tun tafiyansa bayan shekara bayan kwanaki 73, sau mutane kowa ya yi ta kwatance faɗinsa. To yau dai alhamdulillah ya dawo a yadda muka gan shi, kai ma ka gan shi, mutane da yawa suka lura cewa ya dawo lafiyansa kalau.
Sai dai ga wasu 'yan Kamaru, dawowarsa bai zai canza komai a rayuwar 'yan ƙasar ba, sai dai rayuwar da tsananta.
Kaga ya tashi ya yi tafiya, an ce ya yi ɗan tafiya ne na ƙanƙanin wa'adi, kuma ya je ya yi sama da kwana 70, ya dawo ƙasan Kamaru, babu abinda aka gaya wa 'yan ƙasan Kamaru ga dalilin tafiyan shi, ga abin da ya je ga shi ya dawo. Ya zamanto ƙasan Kamaru dai a taƙaice kusan ba ta da shugaba, tafiya take kawai cikin wato tasarrafi na Allah.
Wannan ƙasa tamu tafiya ne irin na sahun keke, ba a san gaba ba bare baya. In ba haka ba, ina ne ƙasan da ake ikirarin demokradiyya, shugaban ƙasa mai ci zai fita ya yi kwana 73 a ƙasar waje, ba a san ina ya je ba, ba a san me ya kai shi ba, kawai an yi muku bayani kawai zai je wani ɗan takaitaccen zangon hutu. To takaitaccen ya kai kwana 70, ba san wa mai jan ragamar ƙasan ba. Mu dai ga mu ne kawai ɓarawo a hannun mata.
Biya ya bar ƙasar ne tun ranar 7 ga watan Yuni domin wata tafiya zuwa ƙasashen waje wadda tawagarsa ta bayyana a lokacin cewar gajeriyar tafiya ce. Sai dai tsawata zamansa a ƙasashen waje ya haifar da daɗe-daɗen cewa yana fama da matsalar rashin lafiya, duk da cewa gwamnati ta musanta rahotannin da ke cewa an kwantar da shi a asibiti. Dawowarsa gida na zuwa ne bayan babbar nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafan mata ta ƙasar Indomitable Lionesses ta samu a gasar cin kofin nahiyar Afirka, wato WAFCON, da gudanar a ƙasar Morocco. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To a yayin da 'yan Kamaru ke zancen siyasa, na jihar Plateau a Najeriya kuwa batun tsaro suke yi. Hedkwatar rundunar sojin Najeriya ta mayar da ofishin babban kwamandan runduna ta uku da ke Jos zuwa garin Mangu domin daƙile ayyukan 'yan bindiga a yankin na tsakiyar jihar Plateau. Ko a ranar Talata ma wasu 'yan bindiga sun kashe mutane 25 a ƙaramar hukumar ta Mangu. Ko wannan mataki zai magance matsalar da ake fuskanta a yankin? Ga rahoton Abdullahi Mai Dawa daga birnin Jos.
Tun dai bayan wani mummunan harin 'yan bindiga a ƙauyen Bimpe da ke ƙaramar hukumar Mangu, inda ya sanadiyar mutuwar mutane 25 tare da jikkata wasu da dama a farkon wannan mako, hankula suka karkata zuwa yankin na Mangu, inda zuwa yanzu babban kwamandan runduna ta uku ta sojojin Najeriya da ke Jos, Major Janar Maxwell Dangana, Tare da wasu manyan jami'an sojin Najeriya suka koma aiki a garin Mangu a ƙoƙarin daƙile ayyukan 'yan bindiga da suka addabi yankin a 'yan kwanakin nan.
I decided to relocate my headquarters from Jos.
Major General Maxwell Dangana kenan ke cewa na yanke shawarar maido da shakwatan runduna ta daga Jos zuwa Mangu sakamakon yadda aka kasa shawo kan wannan matsala ta 'yan bindiga, kuma a yanzu na zo da zaratan soji tare da isassun kayan aiki domin daƙile yanayi da ake ciki, kuma na baiwa al'umma tabbaci cewar za mu yi nasara, don kuwa yunkurin ya samu haɗin kai da goyon baya daga babban hafsan hafsoshin Najeriya. Dangane da haka ne ma ya bani dukkan kayan aiki da nake buƙata don gudanar da wannan aiki.
The Chief of Army Staff has provided all the necessary resources I require to conduct this operation.
To ko shin ina martanin shugabannin kabilar Mwaghavul, kabilar da ta yi hasarar rayukan mutane a harin baya-bayan nan? Elda Danjuma na Mannuhu shine shugaban ƙungiyar 'yan kabilar Mwaghavul a yankin Jos da kewaye.
Mu dai zan iya ce killa a yanzu din dai don an ce GOC ya tafi. Amma GOC sun sha tafiya wurare daban-daban a ƙasar Najeriya nan. Me ya canza? Ba wai ba na gani amfanin ba. Don in da zaran shi yana na wani wurin, mutane za su ji tsoro. Tafiyan shi zai dan lafa, amma ba wai zai kawo ƙarshen matsalan ba ne.
Tun da kayi wannan batu, ta ina matsalan take?
To, matsalan shi ne wasu suna cin riban shi sosai da ba ka ba da tuntuni ya tsaya.
A lokuta da dama dai wasu kan zargi al'ummar Fulani ne da kai hare-hare, inda kuma a ƙarshe ƙabilun yankin kan kai farmaki kan Hausawa mazauna cikin garin Mangu. A dangane da haka ne ma na tambayi Alhaji Dauda Abubakar, shugaban al'ummar Hausawa na garin Mangu, ko wani hali suke ciki?
Bai zama mu muna nan mu lafiya lau muke zaune da kowa, sai in abubuwa ya faru a tara hanya a ce za a maka wulaƙanci ko a ɗauki rayuwarka. Kaga gaskiya shine matsalan da ake samu kenan.
To kana gani turo wa'annan jami'an soji zuwa yankin Mangu zai canza al'amura?
Zai canja, dan jami'an tsaro duk wani abin da yake faruwa jami'an tsaro sun san shi.
To sai dai masana al'amuran tsaro irin su Bashir Sha'ibu Jibrin na cewa ya kamata a wadata sojojin da kayan aiki irin na zamani muddin ana son kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Dole ne gwamnati ta tashi tsaye ta ga cewar ta wadata sojojin Najeriya da kayan yaƙi da na'urori na hangen nesa da na'urori na gwaje-gwajen guri, a ga ko akwai wani mugun abu a guri.
Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da aka kaɗa gangar siyasa a Najeriya, jam'iyyun siyasa sun fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki. Amma yayin da 'yan siyasa ke neman ƙuri'un jama'a, shin suna sane da iyakokin da dokar zaɓe ta gindaya? Kuma ta yaya za a tabbatar da cewa yaƙin neman zaɓe bai koma barazana ga zaman lafiya da ma dimokuraɗiyya ba? Waɗannan na cikin batutuwan da shirin ra'ayin malamai zai tattauna a wannan mako.
To sai ku tara a shirye-shiryen namu na ƙarshen mako don jin yadda za ta kaya. Yanzu kuma bari mu tafi jamhuriyar Nijar. Ƙasar ta ɗauki wani sabon mataki na bunƙasa makamashi da kuma sarrafa albarkatun man fetur a cikin gida. Matakin ya biyo bayan gwamnatin ƙasar ne da ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da kamfanin ƙasa da ƙasa na Zimar Group domin gina babbar matatar da kuma wato babbar matata da kuma katafaren rukunin masana'antun sinadarai masu alaƙa da man fetur a yankin Dosso. Wakiliyarmu daga Gaya, Ramatu Isa Wanke, ta tattauna da al'umma don jin ra'ayinsu akan wannan batu.
Wannan sabon aikin dai ba matatar man kaɗai zai kunsa ba, yarjejeniyar ta kuma haɗa ne da gina rukunin masana'antun sinadarai na man fetur tare da wasu muhimman abubuwan more rayuwa da suka hada da bututun jigilar mai da wuraren adana kayayyakin man fetur, lamarin da kan iya mayar jihar Dosso wata muhimmiyar cibiya ta makamashi a Nijar da ma yammacin Afirka gaba ɗaya. To koya mazaunan yankin ta Doso suka shi da wannan lamarin?
Wannan abu ya yi kyau. Muna jin daɗi, murna ce gare mu, sallah ce gare mu, tunda kowa yana murnar wannan abin da Allah ya kawo. Matatar mai a garin Dosso alheri ne. Muna fata Allah yanda ya kawo ta, Allah sa a yi ta lahiya a ƙare lahiya, kuma Allah sa lokacin da aka ba su su yi shi daidai su ƙare, kowa da kowa ya samu abin da zai samu a ciki.
Sunana Hassan Yaye, malamin makaranta a nan Doso. Wanga labarin da mun ji, mun ji daɗi sosai. Tutu matasa da yawa.
Wanda suke chômage, waɗanda ba su da aiki, in za a fara kaga za su samu aiki. Matsalar man fetur da muke ga samu, an gina wannan za mu samu sauƙi sosai.
To sai dai a cewar matashi, duk da cewa wannan babban ci gaba ne ga matasan yankin Dosso, amma akwai buƙatar matasan su canza tabi'unsu.
Mu mai da hankali, mu ji kiwon kanmu, saboda kullum ana nan ana hodi mu ne gobe kenan. In ban mu jin kiwon kanmu, in ban mu jin zahi kanmu, bai jikin an so maka kai kanka, sai ka kama jikinka, sai ka mai da hankali.
A yankin Gaima dai mai nisan kilomita 150 da jihar Dosso, matasa da dama sun nuna farin cikin su game da wannan lamarin.
Sunana Sufiyana da Musa Geri. Ai ba ƙaramin gagarumin samun ci gaba ne aka samu, musamman ta fannin matasa masu neman aikin yi. Kaga wannan abu ne wanda yake idan matasa suka samu shiga cikin wannan abu, aiko abubuwa ne wanda ya taimaka na ta wajaje da yawa ma. Kaga idan ka diba ta fannin tsaro ma, ai matasa suke ake amfani da su ana harkar wannan ta'addanci. Ai ko kaga idan aka kwashi matasa cikin wannan aiki, ai an rage wasu abubuwa da yawa na ta harkar fannin tsaro.
To sai dai Musa Ibra, wani dattijo mai nazari a bisa kan harkokin yau da kullum, shawara ce ya ba wa hukumomin ƙasar Nijar.
To shawarar da zan ba da shine a kullum kamar da ko kaka dai harkokin suke, an rage kuɗin mai ga wanga gwamnati mai ci yanzu. Ta kai duka cikin Afirka kinan kika duba, mu ne ke da farashi mafi karamci. To amma shawarar da zan ba da, in kuma wanga ya samu, a ƙara ragewa kuma dan ƙasa ta wadata.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramat Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
To madalla, a makon nan ne kuma aka cika shekara 20 da wani jirgin ruwa mai ɗauke da tutar Panama ya jibge fiye da tan 500 na wasu tarkacen shara a Abidjan, babban birnin Cote d'Ivoire. Mutane 17 ne suka mutu a hukumance, yayin da wasu 100,000 kuma suka shaƙi iskar gubar da gwalon da jirgin ya zubar. Yakuba Umaru Mai Gizawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Lamarin zubar da dagwalon shara a Abidjan a watan Agustan 2006 ya kasance ɗaya daga cikin munanan badakalar muhalli a ƙasar Cote d'Ivoire da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. A ranar 19 ga watan Agustan shekarar 2006 ne jirgin dakon kaya mai suna Probo Koala ɗauke da tutar ƙasar Panama, wanda kamfanin kasuwanci na Trafigura ya hayarsa, ya sauke fiye da tan 500 na dagwalon shara a babban birnin kasuwancin na Ivory Coast. An zubar da waɗannan dagwalon shara ne a wurare da yawa, iftila'in kuma da a hukumance ya yi sanadin mutuwar mutum 17 tare da lahanta dubunnan mutane da suka shaƙi iskar gubai. Waɗanda abin ya shafa sun sha fama da matsalar taushewar numfashi da ciwon ƙirji da ciwon ciki da kuma amai. A 'yan shekarun baya ɗaya daga cikinsu ya shaida wa DW cewa
Quand il pleut, l'odeur toujours envahit le village.
Ya ce lokacin da aka yi ruwan sama warin yana mamaye ƙauyen, a nan wurin da ake zubar da ruwa ko kuma wani wurin na daban. Hakan ya samu rashin lafiya, akwai wasu mata sun samu ciki amma ya zube, ko kuma an haifi yara da na ƙasa.
Il y en a aussi qui ont eu les enfants, malformation.
Asali a ƙasar New Zealand ne dai ya kamata a sarrafa wannan shara da aka gabatar a matsayin ruwan datti, sai dai daga ƙarshe an isa da ita zuwa Ivory Coast, inda aka zubar da ita a filin Allah kusa da wuraren da mutane ke zaune, inda warin gubar ya haifar da mummunan matsalar lafiya. A shekarar 2007 wani kwamitin bincike na ƙasa da ƙasa ya tabbatar da cewa ma'aikacin jirgin ya ɗauki nauyin farko na ɓarnar da aka yi. A wannan shekarar kamfanin Trafigura ya cimma yarjejeniya da gwamnatin Ivory Coast, inda ya biya sefa biliyan 95, kwatankwacin euro miliyan 153, domin ya janye tuhumar da ake yi masa. An yi amfani da wani ɓangare na wannan kuɗi don gyara wuraren da aka gurɓata tare da biyan wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa. Sai dai duk da haka wannan shari'ar na ci gaba da zama mai cike da rudani. Tsawon shekaru da dama ƙungiyoyin kare haƙƙin waɗanda abin ya shafa sun yi tir da yadda ake almundahana da rashin bin ƙa'ida wajen biyan diyya. Suna masu cewa da yawa daga cikin waɗanda abin ya shafa ba su taɓa samun ɗauki ba. A shekarar 2023 Kotun Kolin Afirka kan 'yancin ɗan adam da jama'a ta ce tsarin biyan diyya da Cote d'Ivoire ta kafa bai isa ba, sannan ta bayar da umarnin samar da wani asusu don gyara ɓarnar da aka samu. A cewar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International, kamfanin Trafigura ya janye ne daga tayin sarrafa sharar da ƙasar New Zealand ta masa sakamakon tsadar kuɗin aikin. Daga nan ne sai kamfanin ya koma wajen Kamfani Tomi, wani kamfani na Cote d'Ivoire wanda ya tayin sarrafa shara a farashi mai rahusa. A watan Nuwamban shekarar 2015, gwamnatin Ivory Coast ta sanar da cewa ta kammala gyaran dukkan wuraren da ake zubar da share.
Rahoton Yakuba Umaru Mai Gizawa kenan. To a ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, Moscow ta yi ruwan wuta kan birnin Kiev da yankuna makusantansa. Farmakin ya yi ajalin mutum shida tare da raunata wasu. Hawa'u Sama'ila na ɗauke da ƙarin bayani.
Harin bama-baman da Rasha ta kai ya kashe akalla mutane shida tare da raunata mutane da dama a Kyiv, babban birnin Ukraine, da yankunan da ke kewaye da shi cikin dare, kamar yadda hukumomi suka bayyana a ranar Alhamis. A cikin watannin baya-bayan nan, Rasha da Ukraine sun ƙara yawan kai hare-haren da suke kai wa juna, inda Moscow ta ƙara yawan amfani da hare-haren makamai masu cin dogon zango kan garuruwa da biranen Ukraine. Wani babban hari da aka kai cikin dare kan birnin Kyiv ya afka.